Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na Kashiful Ilbas an Faidatul Khatam Abul Abbas na Maulana Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
وحكى إمام الشافعي في زمنه أبو سعيد عبد الله بن أبي أخلون قال:
Yake cewa Imamu Shafi'iyya ya hakaito wanda yake imamun Shafi'iyya a cikin zamaninsa shine Abu Sa'id Abdullah bin Abi Asrun ya hakaito yake cewa
دخلت بغداد في طلب العلم،
na shiga Bagadada a cikin sha'anin neman ilimi.
فوافقت ابن السقا وافقته في طلب العلم بالنظامية.
Yace sai na ya ce to in ji shi Abu Sa'id yake cewa sai na dace muka haɗu da Ibn Saqa. Na'am, sai ya zama na haɗu da shi a cikin neman ilimi.
نعم، بالنظامية.
Na'am, anzamiya.
وكنا نزور الصالحين.
Ya ce sai muka zamo da ni da Ibn Saqa muna ziyarar mutanen kirki bayan Allah.
وكان ببغداد رجل يقال له الغوث،
Ya ce to a cikin Bagadada a wannan lokacin akwai wani mutum ana ce masa Gausu.
يظهر إذا شاء ويختفي إذا شاء.
Ya ce in ya ga dama wani zubin sai a gan shi, wani zubin kuma sai ga kawai kuna da shi sai ga ya ɓuya ba a gan shi ba. Haka Allah yi masa.
فقصدنا زيارته أنا وابن السقا والشيخ عبد القادر، ويومئذ شاب.
Yake yawa yawanci ya ce da yawa ita karama ga bayan Allah kummalu yawanci tana zo musu ne daga san haila ta mata, tana zo musu ne an gaira kasidin ba wai idan sun nufa ba. Yawa abin babbar karama a gurin su manyan waliyai shine tabbatuwa akan sunnar annabi. Yawa ɗabi'u masu kyau. To wani abin nawa har al'ada ta yana zo musu ne ba tare da annafa ba, sai abin sai ya faɗo. Yawa to shi ma annabawan Allah wani zubin sai ya bayyana, wani zubin kuma sai a gaba a gan shi ba.
فقصدنا زيارته أنا وابن السقا والشيخ عبد القادر
To in ji shi Abu Sa'id ya ce sai muka nufi ziyarar wannan bawan Allah da ni da Ibn Siqa da kuma Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu.
هو يومئذ شاب.
Ya ce a wannan lokacin Sultan al-Auliya shi yana halin tasowa a wannan lokaci.
فقال ابن السقا ونحن سائرون:
Ya ce sai Ibn Siqa ya ce a halin muna tafiya zuwa gurinsa.
لأسألنه مسألة لا يدري لها جوابا.
Shi Ibn Siqa sai ya ce idan ya je zai tambayi wannan bawan Allah wata mas'ala wadda wallahi bai san amsar ta ba, kamar yana nufin in ya je zai masa ƙura kenan.
وقلت:
Na'am.
لأسألنه مسألة وأنظر ما يقول فيها.
In ji shi kuma Abu Sa'idin ya ce to ni kuma in na je zan masa tambaya, in ne masa tambayar zan duba in ga me zai ce a cikin tambayar, zai iya amsawa ko kuwa.
وقال الشيخ عبد القادر: معاذ الله أن نسأله شيئا،
To yake sai shi Abdulkadir Jilani ya ce to ina neman tsari da Ubangiji a ce in roƙe shi wani abu da niyyar ko in duba an ga me zai faɗa ko kuma in jarraba shi.
أنا بين يديه أنتظر بركة رؤيته.
In ji shi Abdulkadir ya ce ni dai zan je zan zauna a gabansa ko in dinga sauraron irin albarkarsa, albarkar ganinsa.
فدخلنا عليه فلم نره إلا بعد ساعة.
Ya ce to in ji ya ce sai muka shiga gurinsa ba mu gan shi ba sai bayan kamar sa'a ɗaya.
فنظر الشيخ إلى ابن السقا مغضبا
To sai gashi nan sai shi wannan bawan Allah da ake ce masa Gausu sai dubi Ibn Siqa yana cikin halin taɓar rai.
وقال: ويحك يا ابن السقا،
Ya ce kai Ibn Siqa, kai canka.
تسألني عن مسألة لا أدري لها جوابا، هي كذا وجوابها كذا.
Ya ce ka zo ne ka tambaye ni akan wata matsala wadda ban san amsar ta ba. To abin da kake so ka tambaya kaza ne, abu kaza ne, kuma amsar ta abu kaza abu kaza ne.
نعم، إني لا أرى نار الكفر تلهب فيك.
Yake ce to ni kamar ina ganin alamun wuta ta kufuru tana huruwa a jikinka.
ثم نظر إلي وقال.
In ji shi Abu Sa'idin ya ce wannan bawan Allah ne kuma sai duba zuwa gare ni sai ya ce,
يا عبد الله.
Ya Abdullahi.
أتسألني عن مسألة لتنظر ما أقول فيها؟
Ya ce kai ma kuma ka zo ka tambaye ni ne ga wata mas'ala domin kai duba ka yi sauraron abin da zan magana a cikin wannan mas'alar.
هي كذا وجوابها كذا.
To ai abin da ka tambaye ni abu kaza ne, amsar ta kuma ita ma kaza ce.
لتحزن الدنيا عليك إلى شحمة أذنيك بإساءة أدبك.
Yake cewa to wallahi duniya za ka yi baƙin ciki akan duniya a kanka har izuwa fata kunnanka bi isa'ata adabaka saboda mummunan ladabinka.
ثم نظر إلى الشيخ عبد القادر وأدناه منه وأكرمه.
Ya ce daga nan bawan Allah nan sai dubi kuma shi Abdulkadir Jilani ya kusanto da shi zuwa gare shi ya girmama shi ya ce,
يا عبد القادر.
Ya ce ya Abdulkadir.
لقد أرضيت الله ورسوله بحسن أدبك.
Ya ce hakika ka yarda da Allah da manzansa saboda kyakkyawan ladabinka.
كأني أراك ببغداد وقد سئلت الكرسي متكلما على الملأ.
Ya ce kai ka ce ni a yanzu ma ina ganin ka a Bagadada ka hau kan kujera kana mai zance a taro kana cewa,
قدمي هذه على رقبة كل ولي لله.
Kana cewa diddige na wannan yana kan wuyayen kowane waliyi ga Allah.
وكأني أرى الأولياء في وقتك وقد أنهم رقابهم إجلالا لك.
Ya ce kai ka ce ni ina ganin waliyai a zamaninka dukkaninsu sun yi durƙusa, sun durƙusar da wuyayensu saboda girmama ka.
ثم غاب عنا فلم نره.
To daga nan wannan bawan Allah sai ya faku gare mu kuma ba mu gan shi ba.
قال.
Ya ce,
وأما الشيخ عبد القادر فقد ظهرت أمارات قربه من الله.
Ya ce to kuwa yake cewa shi Abdulkadir Jilani sai da alamun kusancinsa da Allah wannan ya bayyana, kowa ya san shi tsakanin khasi da ami.
نعم. وقال قدمي إلى.
Ya ce kuma har sai da ya kai martabar da ya faɗi wannan magana ya ce kadami Allah raqabata kullu waliyin min ladun laqabi raqabi ala raqabata waliyin, ya faɗi haka akan a zamaninsa.
وأقرت الأولياء في وقته له بذلك.
Lahu bi zalika, kuma waliyai a zamaninsa suka tabbatar masa da haka.
وأما ابن السقاء فإنه اشتغل بالعلوم الشرعية حتى برع فيها.
Ya ce amma shi ko Ya ce shi ko Ibn Saka ya shagala da ilimai na sha'anin ilimai na shari'a.
حتى برع فيها.
Ya ce har ya zama ya ƙoshi ya ninkaya a cikin sha'anin ilimin shari'a.
وفاق كثيرا من أهل زمانه واشتهر
Ya fifici da yawa daga cikin mutanen zamaninsa.
واشتهر
Ya zama ya shahara
بقلب من يناظره في جميع العلوم.
ta hanyar yanke dukkanin wanda zai manazara da shi a cikin dukkanin ilimai.
وكان ذا لسان فصيح وسمت بهي.
Ya ce ga shi daman ma'abocin harshe ne wanda yake mai fasaha, ga siffa wadda take mai kyakkyawar siffa.
فأدناه الخليفة منه وبعثه رسولا إلى ملك الروم.
To sai halifa na wannan lokaci ya kusanto shi zuwa gare shi, ya aika wani ɗan aike zuwa ga sarkin Rum.
وبعثه رسولا إلى ملك الروم.
Ya aika wani ɗan aike zuwa ga sarkin Rum.
فرآه ذا فنون وفصاحة وسمت
To sai ya ga Ibn Saka mutum ne ma'abocin fannoni ilimi ga kuma fasaha.
فأعجب به.
To wannan sai ya ƙayatar da shi.
وجمع له القسيسين والعلماء من نصرانية.
Ya tattara masa malaman Nasara, malaman Yahudawa da malaman Nasara.
فناظرهم وأفحمهم.
Ya ce ya yi munazara da su kuma ya cika su.
نعم. وعجلوا.
Fa'azama ko?
نعم. فعزم عند الملك.
Yau saboda haka suka gajiya dukkanin wanda aka tara masa su ɗin. Saboda haka daga nan kuma sai ya samu girma a gurin sarki.
وزادت فتنته.
To daga nan kuma jarrabarsa sai ta ƙaru, tunda daula ta zo kuma ga kuma jarraba ta zo kenan.
ابنة الملك فأعجبته وفتن بها.
Shikenan sai yawwa, shikenan sai yar sarki sai ta gan shi. Shikenan suka ga juna kuma sai ta ƙayatar da shi, kuma ya zama ya fituni da ita.
فسأله أن يزوجها له.
Shikenan sai ya tambaye shi da ya aura masa, ya tambayi sakin da ya aura masa wannan yar tasa.
فقال: إلا أن تتنصر.
Ya ce to ba zai aura masa ba sai dai idan ya zama nasara. Fata nasara, shi kenan ya zama nasaran kuma ya aure ta ɗin.
فتنصر وتزوجها. ثم مرض
Sai ya yi rashin lafiya, suka jefar da shi a cikin kasuwa.
فألقوه بالسوق يسأل القوت فلا يجاب.
Shi kenan kuma ya zama ya lalace, yana roƙon abin da zai ci ma. Fala yujabu, ba amsa masa.
وعلته كآبة وسواد حتى مر عليه من يعرفه،
Yawwa, shi kenan kuma ya zamo illarsa shine wato baƙin ciki, aka jarrabe shi da baƙin ciki ga baƙi da irin wannan kyawun siffan nan tasa ya zama baƙi irin da shi.
حتى مر عليه من يعرفه
Hamma wanda ya san shi zai shuɗe ta inda yake,
فقال له: ما هذا؟
sai ya ce da shi menene wannan?
قال: فتنة حلت بي سببها ما ترى.
Sai ya ce jaraba ce ta sauka gare shi, sababinta abin nan da kake gani.
قال له: هل تحفظ شيئا من القرآن؟
Sai ya ce da shi shin ka haddace wani abu na Alƙur'ani?
قال: لا، إلا قوله: ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Ya ce to abin da ya riƙe kenan, duk wannan hadda duk ta tafi, iya abin da ya riƙe kenan wannan aya, rubama ya waddu allazina kafaru law kanu muslimina.
قال: ثم خرجت عليه يوما
Yace sannan wata rana shi wannan wanda ya sashi din sai ya fito a gare shi wata rana.
فرأيته كأنه قد احترق وهو في النزل.
Ya ce sai na same shi kamar ya ƙone yana cikin halin fitar rai.
نعم. فقلبته إلى القبلة فاستدار إلى الشرق،
Sai na juyo da shi don ya fuskanci alƙibla, amma sai ya juya sai ya kalli gabas. Inda a can Bagadada ne ko su kaga Bagadada Iraki suna can gabashin Saudiya, saboda su alƙibla su ai yamma ce, yamma za su juyo su kalla. Shi yasa ya ce ya juyo da shi ya kalla alƙibla, sai ya juya sai ya kalli gabas.
وقلت فعاد،
Na kuma juyo da shi da mun fuskanci alƙibla, fa'ada ya kuma juyawa, wa haka za hatta an har hai ransa ya fita, fuskarsa tana can gabas, bai kalla alƙibla ba.
وهكذا إلى أن خرجت روحه ووجهه إلى الشرق.
Wa kana yazkuru
وكان يذكر كلام الغوث ويعلم أنه أصيب بسببه.
to ya kasance yana ambatan zancen wannan gausi, yana sani cewa an musibance shi ne saboda sababinsa, saboda mummunan ladabi da yi. Yana daga cikin babban abin da yake halakarwa inkari. Yawwa, ba a san inkari. Yawwa, ba a san inkari. Duk abin da ga an zo da shi in dai ba ya saba shari'a ba, to a nan ne sai kai inkarinsa. Irin abin da ya faru kaga Abu Sa'adata wanda muka yi cikin Sahihul Bukhari ko, wanda kaga shi ma mutumin Iraki ne, ya zo gurin Sayyidina Umar ya babbata Sa'ad dan Abi Waqas, baya tafiya tare da sariya, baya yin rabo daidai, baya yin sallah daidai, wanda har ta kai Sayyidina Usmanu, Sayyidina Umar sai da ya kuɓe shi Sa'ad bin Abi Waqas. Kaga Sa'ad bin Abi Waqas ya daga hannu ya addu'a a kansa, ya ce Allah in dai wannan ya tashi ya faɗi wannan shaida darriya, ba darriya kawai dan yayi wannan batanci, to Allah ka bashi tsayin rai, Allah kuma ka tarbe shi da fituntunu. Kaga shi ma aka jarrabe shi ga tsayin rai, ga 'ya'ya mata, kuma ga talauci, kuma ga halaka. Yawwa, saboda ya inkarin ba wali daga cikin waliyan Allah. Eh, shi yasa to sai an dinga kiyayewa. Yawwa, ba ruwanka in an ce wani waliyan Allah ne, in baka yadda ba to kai shiru ka rufe bakinka. Yawwa, in shi ne, in ba shi ba ne duk ba zai kare ka ba, wannan ba wajibin ka ba ne ko? Ba ce an dora ma dole sai ka fahimci wani ko wali ne ko ba wali ba. Wajibinka shine ka yadda da Allah, wajibinka shine manzon Allah. Yawwa, to amma kaka taɓawa kuma Allah bayansa. Yawwa, kada ka taɓa Allah bayansa, kada ka cuci bayan Allah. Na'am, bismillah.